Da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, inda RM Hausa TV Abuja yake gabatar muku da shi. To ranka ya daɗe, masu kallo da saurare za su so su ji sunanka da ma sunan kamfani.
Sunana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abba Awwal Ahmad.
Sunan shago da adres.
Sunan shago na layin 'yan soso. Layin 'yan soso lamba 99, 99 kenan ko? Shi ne lambar shago. Kuma layin 'yan soso yake a kasuwar Kurmi.
Ranka ya daɗe, a wannan shago na ga ana hada-hadar turaruka, kowane irin nau'in turaruka kuke gudanarwa?
Eh, alhamdulillah, muna nau'in turaruka, akwai turaren wuta, akwai na humra. Kuma akwai wanda za a iya fesa haka a jiki, akwai na wanka, akwai na wanki, akwai na mofi. Wannan duk muna yin su. Haka zalika kuma muna yin turarurruka, akwai na tsugunno, akwai na tafasa, akwai na ɗaki, akwai kuma na dukkan. Muna haɗa su. Wani zubin ma armashi akwai dilka da kurkurma, duk kayan gyaran jiki su ma muna haɗawa.
A taƙaice dai duk wani nau'in ƙanshi, walau turaren wuta, na fesawa, menene, humra, duk kuna da shi.
Alhamdulillah, duk muna yi. In ma ba mu ba, za mu iya haɗa maka kuma mu sa ka mu je wani gurin inda za a yi maka.
To ranka
Kowanne ma muna yi. Sai dai wanda bai zo ba kawai.
Bayan production, kuna shigo da su daga wasu waƴansu guraren ne ko iya naku ne da kuke haɗawa?
Eh, kayan mu yawanci shigo da su ake gaskiya. Zan taƙaice miki ma a Afirka ba wanda yake turare. Haka zalika kuma in kika je a Asia ma sai kamar India sun iya turare. Amma China ma kin ga dai duk wannan cigaban nasu ba su iya turare ba. In suka yi ma turare, suka yi maka 10, takwas ba za su ci gaba. Za a ce ba su ba, biyu ne za ka samu ba su da turare. Turare dai wanda suka fi kowa iya turare Europe. In tafi Turai kamar Ingila, Spain, France, wa'innan abun nan, yawwa, to wa'innan su suka fi kowa iya turare, amma in ba su ba gaskiya raguwar sai a hankali. Amma in dai turare kike so, Europe za ki.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin ka, wani irin gwagwarmaya aka sha kafin a samu kai a wannan.
Alhamdulillah, gwagwarmaya kan sai godiya. Mu dai a taƙaice gaskiya dama mu tun iyayenmu ma duk 'yan kasuwa ne. Amma kuma iyayenmu ba wannan sana'ar suka yi. Mahaifina Alhaji Auwalu sunansa, nan bayan layi yake. Shi abin da ya siyar harkar awo yayi, yayi harkar kifi da. Amma mu kuma Allah da ikonsa mun zo muna kasuwancin an kama muna zuwa kasuwa. Sai Allah ya haɗa ni da wani mai gida, wani mutum ana cewa Baba Gana Abacha. Mutumin Borno ne. Akwai wani mai gida na a kasuwa na Alhaji Marau sunansa. Ina zuwa gurin Alhaji Marau ina zama ya ɗan aike na. Kin san mu yara da ba kamar irin yaran yanzu ne ba girman kai. Za mu ɗan yi maka shara, mu maka aikace aikace. Kuma sannan duk abin da ka ce masa sai Alhaji Marau yana ɗan aike na. Shi kuma Baba Gana yana zuwa yana kawo mai turare. Sai yake sa ni in raka shi Sabon Gari. Sabon Gari akwai 'yan turare. Ana zuwa Sabon Gari yau da gobe kin san rayuwa ya so da in yi harkar shinkafa ko in yi harkar kwalabe. Allah ya yi duk abinci na baya nan. Ƙarshe sai na koyi turare. Sai na soma turare. Wannan shine ainihin tarihin da na shiga turare.
To ranka ya daɗe, a wannan shago ko ta wane hanya kuke tallafawa matasa da jiha, aƙalla adadin mutane nawa ne suke ci a ƙarƙashin shagon nan?
Kin ga insha Allah kamar matasa. Yanzu kin ga yaron da yake cikin shagon nan sunansa Zaidu. Ba abin da ya haɗa ni da shi, maƙoci, kakansa ne maƙocinmu. Kuma a taƙaice yaran nan na yaye yara guda biyu na yaye. Yanzu Bashir yana ciki kuma ana ce mai Bashir Bigi a layin 'yan turare yake. Sannan akwai Muhammadu, shi kuma yana can layin 'yan littattafai wajen 'yan gurasa. Yanzu kowanne yana da shago a cikinsu. Kuma yana harkoki, shago ya cika kamar haka. Yana harkoki, mutum biyu na yaye, sai wannan wanda muke tare da shi na uku, sai kuma na huɗu shi kuma na sallami wani guda biyu, ɗaya na sallame shi. Saboda ka san zaman rayuwa in kuka zauna da mutum, ka fahimci shi ba mai son a ci gaba ba ne. In ta kasuwa in ya zan yi wata mahaukaciyar buƙata ba za ta gane ba, to sai ka sallame shi sai ka yi za ka zauna da kai wanda kuma dole nan gaban ma sai na nemi wani saboda mu bi aikin yana yi mana yawa. Dole muna buƙatar ƙari.
To ranka ya daɗe, idan kuka tashi yaye yara, akwai wani abu da kuke ba su ne ko kuma kuna buɗe musu shago ne ku sa su?
Mu dama yanda muke wa yaran mu duk shekara muke lissafi za mu ba shi wani abu. Abin da muka samu a rumfa za mu raba uku. Mu mu ɗau ɗaya, rumfa mu ba ta ɗaya, shi ma yaro a ba shi ɗaya. In muka gama wannan sannan kuma in lokaci ya yi ɗinka ana tara ma ko kuma an baka kana abin da kake da su. To za a ce ga shago an samu.
Sai in ɗibi dukiya ta in zuba a kamfanin gaba ɗaya. In na zuba sai ya zamanto kai ne wakili. Kana kula da dukiyar nan duk shekara za mu yi divide by three. In ɗauka shi ɗaya, dukiyar a bata ɗaya, kai ma a baka ɗaya. To haka muke.
Wane ƙalubale ne ya fi damun ku tattare da wannan kasuwanci?
Abin da yake damun tattare da kasuwancin nan bai fice abin da yake damun wanda yake kullum ranmu yake ɓaci a kansa ba. Akan Afirka ba a komai. Komai sai ka zara kuɗi ka siyo abu ko bai kamata ba. Kuma ba mu da shugabanninmu ne suke da wannan matsalar da sun sa hannu sun tallafa mana, tunda harka ce mai cin kuɗi ne mazaje ake ɗiban su ake wannan harka. Tunda raw material na turare da wanda yake shi sanin chemical ɗin, engineer ɗin wanda zai dinga duba ma chemical ɗin ma ya haɗa ma, shi kansa wani mutum ne mai zaman kansa, ilimi ne mai zaman kansa. To ba su ba, ko kuma ba mu da kuɗin da za mu iya sa a yi wannan abu, ko kuma sa yi ba, kuma suna da kuɗin da za su iya buɗe mana mu yi a nan mu dinga, tunda duk abubuwan muna da su a nan. Shi turare da komai da ka sani tsirran nan da su ake turare ba da wani abu.
To wane koke kake da shi ko kira ga gwamnati?
Koken mu ga gwamnati dai bai fice ta dube mu ba, tunda ka san ita gwamnati tana da faɗi kuma ba za ka ƙi gaya mata kukanka ba. Idan ka gaya mata kukan naka ma ba ji take ba, amma dai ka ƙara gaya mata, tunda wata ran sai ga Allah ya sa wani da ba duk aka tara aka zama ɗaya ba ya amsa. Amma gwamnati muna koke ga ita gaskiya ya kamata ta tallafi matasa. Saboda kin ga ba abin da ya fi turare albarka, ina gaya miki. Yan turare kika zo kika sayi na 1,000, biki ci riba ba ki sayi 2,000, shine ƙaramar riba, kin ga kin yi ninka. A harkokin da ake na rayuwa ki tara guda 10 kafin ki samu harkar da zaki ninka kamar turare babu. Kuma turare ba za ki taɓa faɗuwa ba, ba a faɗuwa. Kika sai na 10,000 wallahi sai kin yi 30 ko 20. Kuma shi mai ƙaramin wanda ya sai turare kaɗan ya fi cin riba fiye da wanda yake sayawa da yawa. Yanzu wanda ya sai na 2,000 sai 6,000, 5,000. Ni kuma wani babban na sai na 100,000 ba zan sai 200,000 ba, bai ci 20,000 ba ko 15,000. Amma shi sai ya ninninka. To shi turare yanzu idan na ɗauko mai tsada na baki, in kika je miki daɗi, to da wanda nake sa 5,000 da wannan wanda nake sa 1,000, kuɗi ɗaya zaki siya. Saboda shi kawai wanda hancin ki ya miki daɗi shi zaki ɗauka. To amma saboda gwamnati bata tallafa matasa ba, me yanzu ta ɗan ba mu wani abu muka samu wani abu, ko ta buɗe mana hanya, ko da kayan da muke kawowa ɗan rage mana wani abu da muke biya na shigo da shi. Kin ga da za ka shigo da kamar katan 50, an rage maka kuɗin katan 20. To kaga wannan 20 ɗin sai ka ƙara ta a kai. Ya zama nawa? Ya zama 70. Ba a samu ci gaba ba. Wurin siyarwa kai ma kuma in ka tashi za ka ɗan ƙara ɗan yi wa mutane sauƙi.
Haka ne. Kuma hakan zai baka dama kai ma ka ƙara yara a ƙasanka ko ka gina wasu.
Alhamdulillah shi ne. Mun turare muna da yawa. Kin ga yanzu mai ɗurawa daban, mai sitika daban, mai sa komai, mai wanke kwalba ma daban. Duk kuma a jikin turare za su ci.
To ranka ya daɗe, ko akwai wani shiri da kuke na ƙara zamanantar da shago don jin daɗin kwastoma, ko akwai wani nau'in kayayyakin da kuka shigo da su wanda wasu daga cikin kwastomominku ba su sani ba, kana so yanzu ka isar musu da saƙo?
Ba za a rasa ba. Amma sau da yawa duk kusan duk abin da duk ma mun nan ka ga ba mu da shi, to a gurin abokan harkar mu za ka samu.
Ka faɗi nau'in kayan, nau'in kayayyakin.
Nau'in turaruka, akwai nau'in turaruka, akwai wani kamfani Assalam na wani abokin harkar mu ne Alhaji Ibrahim na Madina ya shigo da shi, kuma suna da afuwa kuma ba laifi suna da kyau. Amma ka san ita kasuwa tana da wani abu in ka ga ba a san shi ba kuma sai ga jama'a suna ɗan jajja baya da abu. To yana da kyau gaskiya kamfanin Assalam. Kinga shi ne ina jin wannan da su kayan su ne. Kaga wannan Black Oud ne na Assalam ɗin ne. Wannan kuma Arabian Oud ne, shi ma Assalam ne. Ga Amir Oud shi ma na Assalam ne. Kuma suna da kaya a taƙaice za ki samu kamar kala 30 haka ko 20. Duk kayan su ne. Akwai roll on ko kuma wanda suke su kuma wannan kamar wannan oil ne, kin ga wannan ai na haɗa ne wanda za a haɗa turaren fesawa ko kuma a haɗa turaren humra ko turaren wuta da shi.
Ga amare, ko akwai wani shiri da kuke musu na musamman?
Amma da sun zo haɗi ne muka masa haɗi sai abin da suka gani kawai.
To nau'in humra kowace iri kuna yi da madara, kowane irin turare?
Humra aƙalla za mu miki kamar kala biyar ko shida. Tunda akwai fara, akwai baƙa, akwai brown, akwai maroon za a yi miki. Sannan akwai wadda take kuma kawai ma ta dare ce za a kwanta ma ake sa fara. Da wasu kalolin ma da yake ma yanzu ma na sai zan ƙara haɗa wata humrar ma ba da wani kalar daban. Duk sanda na ga zan canja mata kala.
Kowane irin nau'in turare dai ake so.
Kowane irin nau'i nake so kawai zan yi. Kuma kin san shi turare wani abu ilimi ne Allah yake baka da fahimta. Za ka ji ƙanshi ba tare da an yi da kai ba, amma sai ka ji kuma ka kwatanta irin shi. Kuma yayi kyau kamar sa kuma ya fi wancan. To shine mu abin da za ka ga mu ɗan turare yawanci Allah yana ba mu wannan basira yau da gobe. Ko mi kamar sa ko ma mu yafi shi kyau ko kuma mu kusa da shi, ko ba tare da kai aka yi ba, babu kai aka yi, kawai kawo ma shi za a yi. Dan Allah wannan wani irin turare ne?
Ban san wannan ba, amma zan iya kwatanta ma irin to ai mun shi. To ai ya ma fi wancan daɗi. Ko ba kai gani ba, ba kuma yi kai ba. Ko ba zuwa muka aka ba mu ilimin a makaranta ba. Kawai yau da gobe ce mu'amala da muke da shi.
To ga wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da Alhaji, shin ta wace hanya zai same shi?
Eh, ta yanda zai same ni, zai iya samu na a lambar waya ta 08035347745. Zai iya samu na akan wannan lambar.
Sai address ɗin.
Address layin 'yan soso, kasuwar Kurmi, kusa da Ama Plaza. Nan ne address ɗin.
To mun gode.
Muma mun gode.